Assalamu alaikum jama'a masu mu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas mai sauraron mu, a cikin wannan tasha tamu ta yau mun zo muku da guzuri na musamman na fannin labaran wasanni. Tabbas mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu na yau za mu kawo muku sharhi dangane da wasannin da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, duk a cikin wannan shiri namu ne mai sauraron mu. Ku biyo mu daki-daki domin jin ƙarashin waɗannan labarai namu ne da wasu labaran ma na musamman masu daɗi wanda suka shafi harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan, mai sauraron mu, abin da muke so da ku shine ku daure ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirinmu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka ji ma'anar tasha ta, mai sauraro, abin da muke so da kai kawai kai mana like, kai mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode. Ku kasance da Real Amin TV. To mai sauraron mu, kafin mu shiga cikin wannan shiri namu gadan-gadan, bari mu fara tsokaci dangane da alaƙar ɗan wasa Marco Asensio da kuma ƙungiyar tasa ta PSG. Alamu sun nuna fa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta fara shirye-shiryen sallaman wannan ɗan wasa. Dalili kuwa shine wannan ɗan wasa ya bayyana mata cewa fa zai iya tashi daga wannan ƙungiya. Sakamakon za mu iya cewa fa daga barinsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zuwa yanzu wata 18 kenan. A inda ɗan wasan ya yi la'akari cewa fa baya samun damar buga wasanni a wannan ƙungiya. Tuntuni za mu iya cewa daman ƙungiyoyi daga La Liga kamar Real Betis da kuma Sociedad suna buƙatar aron wannan ɗan wasa. Amma fa ba lallai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta yi la'akari da wannan ƙudiri nasu ba, sakamakon loan suka ce. A inda wataƙila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta yi la'akari ga hukumar Premier League, bi ma'ana ƙungiyoyi kamar Arsenal, Newcastle da Aston Villa, inda suka kunno kai domin ganin cewa suna buƙatar wannan ɗan wasa. To masu sauraron mu, ɓalli ya tashi fa. A yanzu haka muke samun labarin cewa shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun zo sun zauna sun tace komai, suna nan sun yi shiru. Sun gano fa cewa fa akwai matsala dangane da jagorancin Laporta. Bi ma'ana shugaban tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wanda aka zaɓa a matsayin president. A inda a yanzu haka ɓalli ya tashi, suka bayyana cewa tabbas a yanzu haka fa sai ya yi murabus daga wannan kujera tasa. Idan ba haka ba, to tabbas fa za a zauna ba a yi ƙuri'a, za a kaɗa, za a tantance, kuma tabbas za a ware tsakanin aya da tsakuwa. Muhimmin makasudin san barin Laporta barin kujerarsa shine a inda mahukuntan suka bayyana cewa tabbas ana buƙatar sabon jagoranci, sakamakon a yanzu ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta da kuzari kwata-kwata. Abubuwa sun taɓarɓarce, ana neman a da ƙungiyar kamar wata ƙaramar ƙungiya. Eh to, mu kanmu daga nan gefe fa za mu iya cewa fa gaskiya jagorancin Laporta fa gaskiya fa kama akwai gyara dangane da wasu abubuwan. Ko wasu daga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun san da wannan al'amari, ko wannan abu a bayyane yake, babu ɓoye-ɓoye, kuma su ma fa sun san abin da ke faruwa. Batu na gaskiya za mu iya cewa fa wannan al'amari, ko kuma ce wannan ƙura ma ta batun rajistar Dani Olmo, kamar fa da laifinsa fa. Batun siyan 'yan wasa kamar da laifinsa. Za a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana neman ɗan wasa, ku duba batu akan ɗan wasa Nico Williams. Wasu na ganin fa kamar batun Nico Williams ma fa akwai laifinsa ta wannan sashi. Har wasu ke ganin cewa me aka yi aka Nico Williams, me aka yi aka rajistar Dani Olmo, babban team kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ce irin waɗannan abubuwan suna faruwa da ita, anya ko ba akwai matsala ba? To da ƙarshe dai za mu iya cewa fa an gano bakin zare. Ana tunanin fa kamar akwai Laporta a cikin wannan al'amari sakamakon sakacin da yake yi na wasu abubuwa muhimmai wanda ya kamata a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce a gaba, amma kuma alamu sun fa kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana ja da baya. To masu sauraron mu, ko kuma mu ce magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, menene ra'ayinku dangane da wannan batu? Shin Laporta ya matsa gaba ko kuwa? Bayan nan mai sauraron mu, za ku ji cewa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ɓangaren shugaban ƙungiyar wato ko Florentino Perez ya bayyana cewa tabbas babban burinsa fa shine ya ga ɗan wasa Saliba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ya ce fa shine fa babban burinsa. Tabɗijan. Wannan tsohon fa ya janyo aiki. Kuna ganin ƙudurinsa zai cika kuwa? Bayan ta ɓangaren shugaban tawagar ƙungiyar, bi ma'ana Carlo Ancelotti, ya fito ya yi maganganu dangane da ɗan wasa Vinicius Jr, a inda ya bayyana cewa tabbas ba kowane player ba ne zai iya kasancewa ɗan wasa Vinicius, duba da yanayin tsangwama da yake sha da zagi da kuma tsana da wasu abubuwa da wanda ba su dace ba. Ba kowa ba ne zai kasance, amma duk da haka komai na tafiya daidai ga ɗan wasan. Carlo Ancelotti ya ci gaba da bayyana cewa har yanzu fa maganarsa ta ba wa ɗan wasa Vinicius katin kora ba a daidai ba, kamata a bashi katin gargaɗi, sakamakon ai da shi da golan kowa ya yi laifi, me yasa ba za a haɗa ma a ba su tare ba red card ɗin? To bayan nan mai sauraron mu.
Bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal mu ji wainar da ake tuyawa. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, a yanzu haka fa za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana nan an mata kishiya. Kowa ya san cewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana nan kan gaba domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Isak. Chelsea ma fa ta kunno kai dangane da wannan batu. A inda ɗazu-ɗazun da muka samu labari dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, a inda ta bayyana cewa tabbas ita ma fa ta shigo cikin wannan race ɗin, ba za a bar ta a baya ba. To, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sai a sanya za a yi. A matsa lamba a ɗauko Isak ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta zo ta kane-kane dangane da wannan batu. Bayan sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Chelsea, mai sauraron mu, bari mu tattara kayanmu mu balaguro zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, mu tsokaci akan batu ko kuma mu sharhi akan wasan da ya gabata tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Tabbas mai sauraron mu, za mu iya cewa rabon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta zira ƙwallo a filin ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea, za mu iya cewa fa tun 16 ga watan Disamba shekarar 2018. A yanzu fa za mu iya cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United fa ta nuna cewa fa wallahi ba ta yarda da wannan batu ba. A yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United fa ta kaka gida ta hana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool motsi, duk da cewa fa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool fa ta saita kowa a layi a Premier League. Kai, barka ji in gaya muku, ko ni ɗin nan, magana ta gaskiya, ban yi tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta yi wannan ƙoƙari ba. Dalili kuwa shine duba da yanayin tafiyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool take a wannan shekara ta fannin Champions League da kuma Premier League ɗin kanta. Tabbas mai sauraron mu, duk wanda ya kalli wannan wasa zai tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi namijin ƙoƙari na a zo a yaba mata. Dalili kuwa shine idan kuka duba da la'akari da wannan wasa, tabbas za mu iya cewa fa sai ka ce wai ba Liverpool ɗin nan ba kuwa. Kalle da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United take ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Dole a jinjina ɗan wasa Dalot da irin wannan gudunmawa da ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Babu adawa, ɗan wasa Dalot ya yi ƙoƙari. Ku duba ku ga da ya hana Muhammad Salah sakat. Jinjina ga matashi Amad Diallo da ya tasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta kasance ta yi kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Tabbas a yanzu haka za mu iya cewa fa duk da abin da aka yi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita ce fa gaba fa. Sakamakon tana nan akan teburi da point 46, da kwantan idan ta ci fa ya kasance 49. Tabbas za mu iya cewa ba dan shugaba Harry Maguire ya zubar da wannan ƙwallo mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba, da ta nufi wani zancen ake yi. Tabbas Harry Maguire fa ya tafka babban kuskure, kuma daman komai na iya faruwa, daman ba aikinsa ba ne ba shi, dama aikinsa dare, amma ya kamata dai a ce Maguire dai ya samu nasarar zura wannan ƙwallo. To, inda aka tambayi kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United dangane da wannan wasa, inda ya bayyana cewa tabbas mun yi ƙoƙari, mun yi ƙoƙari sosai. Idan kuka duba da yanayin wasanmu na da da kuma na yanzu, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi ƙoƙari, kuma tabbas muna da yaƙinin za mu yi improving ɗin kanmu a wasanni na gaba. Bayan nan tabbas daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, shugaban tafiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wato ko Arsenal ya ce, "Calm down, calm down, ku sassauta, ku sassauta." Wai shin me ke nufi da wannan batu ne? Tabbas Arsenal fa za mu iya cewa fa akwai abin da yake ɓoyewa a ransa. Amma ba mu sani ba. Idan kun sani ku gaya mana a comment section, mai sauraron mu. To mai sauraron mu, da haka da haka za mu iya cewa za mu ja labulen wannan shiri namu na yau. Ko kuma ka ƙarshen wannan shiri namu na yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, za ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sauti domin kasancewar ka mutum na farko da zai tsinka shirinmu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka ji mu a wannan tasha, muna fatan za ka yi mana like, ka yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa. Mun gode.